Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mu na labaranmu na yau da kullum, inda za ku je da rundunar 'yan sanda ta Sokoto ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da satar motoci a cikin birnin. Wannan mataki yana nuni da yadda hukumomi ke dagewa wajen yaƙi da laifukan satar motoci da kuma tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar. Wannan labarin na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da ganin ƙaruwar laifukan satar motoci a wasu sassan Najeriya, wanda ya sanya jama'a ke kiran ɗaukar matakai masu tsauri. Labaranmu na yau da kullum na ci gaba da kawo muku sabbin labarai daga faɗin duniya, kuma wannan na da cikin matakan da za su taimaka wajen kyautata yanayin tsaro a Najeriya. Rundunar 'yan sandan Sokoto ta samu nasarar kama wasu mutum biyu da ake zargi da laifukan satar motoci, a cewar wani shugaban rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto, CP Sani Gabi, wanda aka kama su suna cikin wani shahararren tsari na satar motoci da aka saba aikatawa a yankin. An samu motoci guda biyu da aka sace daga wuraren da aka san su da gudanar da harkokin kasuwanci, kuma an dawo da su cikin sauri bayan gudanar da bincike da haɗin gwiwa tare da al'umma. Kwamishinan 'yan sanda CP Sani Gabi ya bayyana cewa matakin ya kasance wani ɓangare na ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda ke yi na daƙile satar motoci da sauran laifuka da suka shafi rashin tsaro a Sokoto. Ya bayyana cewa wannan nasara tana nuna ƙarfin gwiwar jami'an tsaro wajen daƙile laifuka, kuma na ƙara tabbatar da aniyarsu na samar da tsaro ga al'ummar Sokoto. A cikin wani jawabi, CP Gabi ya bayyana cewa hukumar tsaro za ta ci gaba da ƙarfafa bincike da kuma kai ɗauki ga waɗanda suke da hannu a cikin satar motoci a jihar. Ya kuma kira ga al'umma da su taimaka da bayanai ga jami'an tsaro, musamman ma wajen hango waɗanda ke da alaƙa da laifukan satar motoci da sauran laifukan da ake barazana ga zaman lafiya. Bincike ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen biyu da aka kama suna cikin wani tsari mai kyau da aka kafa wajen gudanar da satar motoci a cikin birnin Sokoto, wanda ya shafi wasu manyan tituna da wuraren kasuwanci. An ce waɗannan satar motoci sun kasance suna faruwa a cikin dare ko kuma lokacin da jama'a ke cikin shan wahala, musamman a wuraren da ba a cika ganin mutane sosai ba. A cewar jami'an tsaro, an gudanar da bincike mai tsawo kafin a kama waɗanda ake zargi, kuma suna shirin gabatar da su a gaban kotu don fuskantar hukunci. Wannan na nuna da yadda rundunar 'yan sanda ke yin aiki tuƙuru domin tabbatar da tsaron al'umma da kuma daƙile ayyukan 'yan ta'adda. Matakin kama waɗannan da ake zargin satar motoci yana daga cikin ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi na tabbatar da zaman lafiya a Sokoto, wanda hakan yana taimakawa al'umma wajen ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Yana da muhimmanci ga al'umma su ƙara haɗa kai da jami'an tsaro don rage yaɗuwar laifuka, musamman ma laifukan satar motoci da ke barazana ga rayukan da dukiyoyin mutane. Za mu ci gaba da miƙa rahoto kan wannan lamari da duk wani sabon ci gaba da zai tashi daga hukumomin tsaro. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labarai da zarar mun ɗora. Sai an jima.